Akwai darasin da nake so ku ɗauka dangane da wannan matan da yadda ta mutu. Wannan matan da kuke ganin ta Kirista ce, kamar yadda na ga wannan jawabi a shafin ɗaya daga cikin masu da'awa na ƙasashen Larabawa, kamar yadda kuke gani, yana bayyana wani abin mamaki da ya faru da ita a lokacin da take kan gaɓar mutuwa. Lokacin da ran take shirin fita, kamar yadda shi yake hakaito labarin da yadda take jawabin, ta hango wasu abubuwa, kamar ka ce mutum zai iya shiga magagi sannan ya dawo cikin hayyacinsa, yana iya hango wani abu kuma yana iya ba da labari. To abin tambaya, shin hakan yana yiwuwa ran mutum ya fita ya dawo? Ko ko akwai wani mataki da rai ke kaiwa wanda ko da bai fita ba zai iya hango wani aya ta Ubangiji kuma ya iya hakaitowa? Misali, wani idan zai mutu zai iya faɗin abubuwan da yake iya gani, ko na alkhairi ko na sharri. Wani zai iya cewa gashi yana ganin wasu nau'i na mutane kaza da kaza, wani ya ce kaza, wani ka gan shi a tsorace. Hakikanin idan rai ya fita ya dawo, wannan baya yiwuwa. Duk da kasantuwar Allah ya ba mu labarin wasu al'umma da ransu ya fita kuma Allah ya dawo musu da ransu. Kaman wasu suna cewa kaman Uzairu da Allah ya ce au kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Sun nuna, kaga ya nuna bayan ya mutu Allah ya kashe shi, fa amata Allah mi'ata amin summa ba'asa. Allah ya kashe shi bayan shekara 100 ya tayar da shi. Sai mutanen Annabi Musa da Allah yake cewa fa akadathum as-sa'iqa, Allah ya ce sai wato da suka ce lan wa qalu lan nu'mina laka hatta nara Allah jahratan, suka ce ba za mu yadda ba, ba za mu iman da kai ba ya kai Musa, har sai mun ga Allah ido buɗe. Allah ya ce fa akhadhahum as-sa'iqa, sai tsawa ta kama su, sai suka fada suka mutu. Bayan sun mutu sai Allah ya ce summa ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun, sai muka tayar da ku bayan kun mutu, suka dawo suka ci gaba da rayuwa. Sai kuma wannan da Allah ya ce su yanka saniya, fadribuhu bi ba'dihha, ku bigi shashen wannan saniyar za ta tashi, wannan ku bigi sashen gawan da aka kashe da jikin wannan saniya zai tashi ya gaya muku wanda ya kashe shi. Wato an yi kisa ne ba a san wanda ya kisan ba. Mu'jizar Allah da iko da ayarsa ya sa Bani Isra'ila su yanka saniya su bigi wato ainihin wannan gawa, zai tashi ya gaya musu wanda ya kashe shi. To bancin wannan bai yiwuwa ran mutum ya dawo bayan ta fita, har ma iya ba da labarin lahira, abu ne mai mara yiwuwa. Kamar yadda Allah ya ce huwa haramun alal qaryati allati ahlaknaha annahum la yarji'un. Sai dai haramun ne ga dukkanin alƙaryan da muka kashe muka halaka, Allah ya ce ba za su taɓa dawowa ba har abada. Wannan ya nuna idan an mutu ba a dawowa. Sai dai yana yiwuwa Allah ya nuna mutum wani aya gabanin fitar ransa, kuma wannan ya iya bayyanuwa ga mutane, ya iya ba da labarin wani abu. Kamar Imam Ahmad rahmatullahi alaihi, lokacin da bai da lafiya yana kwance, ana ji yana cewa la ba'du la ba'du, yana faɗin la ba'du. Sai aka tambaye shi, sai ce shedan ne yake kai komo yana neman sa'a a kaina, yana cewa Imamu Ahmad ka riga ka tsira, ka gagare ni, na kasa halaka ka a matsayina na shedan. Sai yana cewa la ba'du, har yanzu da saura. To a taƙaice wannan yake bayyana mana dalili da yake tabbatar da cewa wannan baiwa Allah ta gano wani abin da ta gano ne na gaskiya, har ta iya ba da labari gabanin ranta ya fita, ba yana nufin ranta ya fita gaba ɗaya ba ne sannan ya sake dawowa. To wannan ɗaya ne daga cikin dalilai da yake nuna iko na Ubangiji, da yake nuna gaskiyan addinin Musulunci a kodayaushe, wanda ya kamata mu riƙe shi a matsayin hujja domin mu ƙara riƙe addinin Musulunci ya zama shine addinin da za mu mutu a kai. Kamar yadda Allah yake cewa wato ainihin kar ku yadda ku mutu, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matukan jin tsoron sa, kar ku yadda ku mutu face kuna musulmai. Allah ta'ala ka ɗauki ranmu a cikin musulunci, ka kare mu daga halaka da bata.
Wallahu ta'ala a'lam. Wannan da wannan zaka gane tsarkin addinin Musulunci. Babu addinin da yake addinin Musulunci tsafta, saboda a wannan fagen ya fitar da dalilai wanda yake nuna kiyaye lafiyar duk wani wanda zai ta'ammali da naman dabba. To shi yasa ya ce kar a ci, kar a ci mushe, saboda dalilin cin mushe zai haifar da cuta masu yawa. Kuma yazo ya ce kar mu sha kayan maye, giya kenan ko? Ita giya da aka ce kar a sha, kana da fahimtar hikimar da yasa ya ce kar a sha. Da dama masu shan giya ba wai suna shan ta bane saboda daɗi take da shi. Babu wani test na daɗi a jikin giya. Dalilin da yasa suke shan giya shine damuwa ce ta dame su. To suna neman hanyar da za su sassauta wa kansu wannan damuwa, sai su sha kayan maye. Wannan ita ce galiban dalilan da suke sa wasu su sha giya, saboda a duk da suka sha giyan suka fita hayyacinsu, to wannan damuwa ta tafi, amma sun manta bayan kuma ta sake su fa, sai damuwa ta dawo. To da haka zaka ga wani yana shan giya, da ta sake shi sai sake sha. Wannan shan giyan da zai to zai bayar da zuwa ga a wayi gari zai yi barna masu yawa. Ya sha ƙwaya ya abubuwan da ba su dace ba, ya sha ƙwaya ya kisan kai, ya sha ƙwaya ya fyaɗe, ya sha ƙwaya ya yi sata, ya sha ƙwaya duka duk abin da baka tsammani zai iya yin sa. Dalilin wa? Ya sha abin da ya bugar da shi. To dalilin da yasa Allah ya ce kar a yi kenan, shi yasa aka ce a bar shi. Kenan kaga tunda an ce annabi ya ce ma na haitukum anhu fajtanibuhu, duk abin da na hane ku ku bar shi. Ai yanzu ba za a ce to ka sha giya yau gobe ka sha ba, kawai ka batta gaba ɗaya. Haka ne? Haka zina da Allah ya ce kar a yi zina, to gwamma ma zinan bai yiwa akwai fa'ida da mutane suke samu a cikin ta ko? So amma idan ka duba cutuwar da ke biyowa baya ba, cutuwan da ke biyowa bayan zina yana da yawa. Shi yasa ka je ka duba duk hanyar da cututtuka ke yaduwa cikin al'umma, mafi girman hanyar da cuta ke yaduwa shine ta hanyar zinace-zinace ne. Saboda ba za a kauce hanyar Allah ba face sai an waye gari Allah ya biyo da wani ukuba ta bala'i. Saboda me? Da Allah ya ce kai ta'ammuli da matar da taka ne kawai. Shi yasa zaka ga yanzu gashi mun samu ci gaba na zamani, kafin ka auri mace sai an yi testing lafiyanta da lafiyanka. Kaga yanzu da ita kadai kake mu'amala, ba za ka kwaso cuta ka zuba mata ba, ita ma ba za ta shafa maka cuta ba. Nan you are safe, ka samu cikakkiyar mai kariya. Amma misali mutumin da ya zama na cewa bayi da wannan kariyar, yana mu'amala da mata barkatai, to dole akwai inda zai je ya afka ya kwashi wata cutar da zai je ya yaɗa wa mutane da yawa. Kun bai ji abin da kyau? Shi yasa anan nake tausayawa mata. Zaka iya wayan gari ka ga mace ta ce ita ba ta son kishiya, ita gwammama mijinta ya je mu'amala da mata a waje, ko da tana da labari, wannan wai baya damunta. Alhali wannan shi ya fi hatsari. Me hatsarin? Duk sanda ya je kwaso wata cuta a jikin wata mace, ina zai kawo? Zai kawo jikinta ne. Amma idan aure je auro wata fa wanda yake da kyautata tsammani lafiyayya ce, ba ta da ƙwayoyin cuta musamman ta HIV, kaga wannan matan she is safe. Za a waye gari ita ma ta samu tsaro, a maimakon ta bar mijinta ya fita ya yi ta'ammali da mata 50, 10, 15, 20, 30, dukkansu ya kwaso nau'ukan cutan da ke jikinsu. To dole wannan cutan ba za ta zauna a jikinsa shi kadai ba, sai ya watsa wa matarsa. Nan an ci gaba ko an ci baya? Kaga kenan macen da ta doge cewa mijinta ba zai karo mata abokiyar zama ba, to ba ta da aminci dangane da cututtukan da mijinta zai kwaso a jikin mata. Muna magana da wata mata, take ce mai ita bazawara ce, mijinta yayi rashin lafiya, Allah ya mashi rasuwa, amma ita kanta bata san wani irin cuta ke damun shi ba.
Sai bayan ya rasu. Bayan ya rasu an je an masa jana'iza, sai aka zo aka samu matar aka ce to gaskiya za a gaya maki abin da ya kashe mijinki shine cutar HIV. Yanzu abin da ya rige shine ki tashi yanzu ki aje miki test a tabbatar da kina da shi ko baki da shi. Ana zuwa aka yi test aka tabbatar tana da shi. Yanzu kaga ya mutu ya bata da wa kamiya maya. Allah kadai ya san ina ya je kwaso shi. Yanzu kuma ya zo yawa ya zuba mata. Tana raye amma ba ta da aminci, don duk wanda za ta aura in lafiyayye ne yana cikin fargaba. Kuma ba za a taɓa samun cikakken kwanciyar hankali a zaman aure ba sai wanda yake da cuta irin nata. To shi yasa da Allah ya ce a bar shi, to ga hikimar. Saboda me? Kar a je a yawata a zuzzuba ƙwayoyin cuta, saboda me? Yawan ta'ammuli da mata masu yawa. To da Allah ya ce a bar shi, kaga dalilin da yasa ya ce a bar shi. Da haka shi yasa Allah ya ce wa qad fassala lakum ma harrama alaikum illa ma turittum ilayhi. Allah ya ce tununa rabe muku abin da nace muku haramun ne, sai abin da lalura ta kai ku aikata shi. Amma duk abin da aka ce haramun ne, to za ka ga akwai cikakken hikimar Allah a kansa. Abu na gaba sai annabi ya ce wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum. Duk abin da nace ku yi, inji manzon Allah, ku yi ƙoƙari ku zo da shi gwargwadon iko. Me hikimar da yasa nan ba a ce ku yi gaba ɗaya ba? Nan aka ce abin da aka umarce mu yi gwargwadon iko. Azumi Allah ya ce mu yi, sallah Allah ya ce mu yi, hajji Allah ya ce mu yi, zakka Allah ya ce mu yi. Amma duka wa'annan sai annabi ya ce duk abin da na ce ku yi, to ku zo da shi daidai gwargwadon iko. Me manzo Allah yake nufi? Shine shi al'amarin da aka ce ka yi na ibada wani abu ne da ake buƙata ka aikata. To ba ko da yaushe ba ne kake da ikon aikatawa gaba ɗaya. Yanzu misali Allah da ya ce mai sallah, ya suranta mana yadda za mu yi sallah ta harshen Annabi Muhammad. Ya ce ku yi sallah a tsaye, wa qumu lillahi qanitin. Ku tsayi zuwa ga Allah kuna sallah, kuma ku tsayu cikin kushu'i, kar ku yi magana a cikin sallah. To za a iya wayan gari a cikin mu akwai wanda ba zai iya tsayuwa ba. To sai aka ce yi sallah a zaune. Kaga kenan ba zai iya tsayuwa ba. To fa'atu minhum mastata'tum. Ku zo da sallan gwargwadon iko sai ku yi a zaune. Har manzon Allah ya ishara ya ce in limamin ku bayi da lafiya yana ba da sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan yayi sallah a zaune kuma ku yi a zaune, ko da ku lafiyan ku lau. Domin Annabi ya ce inna ma ju'ila al-imam li yutamma bihi, domin an sa muku liman ne ku yi koyi da shi. Haka wata rana manzon Allah bayi da lafiya sai ya zauna yana sallah. Wa'inda suke bin manzon Allah a bayansa su kuma sai suka tsaya. Manzon Allah da ya lura a tsaye suke, sai manzon Allah ya musu haka da hannu sai ce su zauna. Domin sai ce musu innama ju'ila al-imam li yutamma bihi. Annabi ya ce an sa muku liman ne ku yi koyi da shi. Idan yayi sallah a tsaye ku yi a tsaye. Annabi ya ce idan yayi sallah a zaune saboda lalura to kuma ma muku yi a zaune. To kaga kenan mastata'tum. Azumi Allah ya ce mu yi shi, fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Ku ci ku sha har sai al-fajr ya fito. Akwai wanda ba zai iya ba. To kaga nan mastata'tum kenan. Wanda ba zai iya ba to a nan sai Allah ya ce wa man kana minkum maridan aw ala safarin, sai ce me fa'iddatun min ayyamin ukhra. Wanda bai da lafiya ko yana halin tafiya ya aje azumin ya bari sai ya dawo ko kuma ya warke sai ya rama a wasu kwanuka na daban. Haka Allah ya wajabta mana idan za mu yi sallah sai mu yin alwala. Amma idan ba mu samu ruwan alwala ba fa, sai Allah ya ce fatayammamu sa'idan tayyiba. Kaga asali alwala ne, amma tunda ba ruwa to ku yi taimama. Kaga kenan abin da Annabi ya umurce mu asali shine me alwala. Amma tunda yanzu alwala bai yi ba saboda ba ruwa, to ku zo da shi, fa'atu minhum mastata'tu. Ku zo da shi gwargwadon iko ta hanyar wa?
Ta hanyar yin abin daidai gwargwadon damar da kuka samu. To wannan ma fa ba ibada kaɗai ba, idan zaka buɗe hadisin zai shiga kowane irin babi. Da haka hatta addinin ma gaba ɗaya, entirely addinin, za ku yi addini ne gwargwadon damar da kuka samu. Idan an hana ku addinin, to ku yi hijira daga inda aka hana ku zuwa inda ba a hana ku ba. Amma za ku yi addini gwargwadon damar da kuka samu a inda kuke rayuwa. Abubuwan da suka gagara kuma shi Allah ya sani, ya zama lalura. To shine fa'atu minhum mastata'tum. To idan ka duba wannan, zaka ga al'amuran suna da yawa. Zaka ga akwai abubuwan da suke da matuƙar wahala, wanda ba zai iya aikin hajji ba, shi ma fa'atu minhum mastata'tum. Haka duka abubuwa, zakka, wanda bai da halin yi ya bari sai Allah ya wadata shi. Duka fa'atu minhum mastata'tum. Da haka shi yasa kaga shi a babin umarni sai aka ce ku yi gwargwadai, saboda akwai abubuwan da ba za su yi ba. Saboda za a zo matakin da mutum ya gajiya, ko kuma a zo matakin da mutum ga ma ruwan ba zai iya alaulan ba, ga sallar ma ba ma zai iya yin ta a zaunan ba, sai dai a kwance. Ta fi ato minhu mastata'tum, sai a kwancan. A'a, yana halin tafiya ko kuma yana hannun yan ta'adda, sun ma ki bari ya sallah, yana daure. Fa ato minhu mastata'tu, yayi sallah da zuciyarsa. Afa ato minhu mastata'tu, ko da zuciya yayi wa Allah sallah. Kaga kenan yana nufin cewa babu wani mataki da Allah ya ce ayi wani abu face sai da ya kawo in ba zai yi ba to ku yi kaza. Kaga kenan manzo Allah yayi gaskiya da ya ce fa'atu minhu mastata'tu. Sallah in ba zai yi ba ku yi kaza. Azumi in ba zai yi ba ku yi kaza. Haka hajji. Amma akwai wani abin da mutane kamata su gane game da ibada. Ibada yana sa mutum na samun cikakkiyar lada da kusanci ga Allah ne idan yana da wani abu a ransa na soyayyar ibada. Domin ka san masu zuwa ibada kala biyu ne. Akwai wanda yana zuwa ibada karhan ne kawai, la ragabatan, yana zuwa ibada alalan dole ne. Da haka ko sallah yake, za ka ga a takure yake yin ta. Ana idar da sallah, ko sakan ɗaya ba zai kara ba, zai fita daga masallacin. Kuma yana ibadar baya jin kwanciyar hankali cikin wa ibadar. Kaga wannan yana zuwa masallaci yana ibadar, amma baya yin ta ta fuskan yana son abun. Wannan ba zai samu cikakken ladan da ake buƙata ba. Amma ina mutumin da ya kama hanya ya taho masallaci yake jin daɗi a ransa, ya zo aka fara ibada da shi yake jin daɗin wannan ibada, aka gama ibadar ya zauna ya yi wa Allah zikiri. Ai ba za ka haɗa shi da mutumin da shi kwata-kwata bai da wani lokacin ba. Ana idar da sallah to za ka ga ya tashi ya fita. To wannan kaga ba yi da cikakken lada da ake buƙata ga mai ibada. Da haka duk mutumin da zai bauta wa Allah, to dole ka sa san abin a ranka. Idan baka sa san abin a ranka ba, to wannan ibada akwai kuskure a cikinta. Domin ko Allah ya tabbatar da cewa masu ibada yana so su yi shi ne da san ransu. Wa atal mala alami ala hubbihi, ya ba da dukiyarsa a kan san yana son ya bayar. Yanzu aka ce a ba da sadaka, akwai wanda zai ɗauka yana bayarwa yana jin daɗi. Kai zai ma baka sadaka kuma yi godiya, ya ce na gode wa Allah da ya kawo ka, ka zo ka karɓi sadaka na. Ya gode wa Allah. So amma ko wanda kafin ya ba da sadaka sai an ta fama, da ƙyar zai ɗauka ya bayar. Idan alƙawarin 100,000 ya yi, to daga baya da ƙyar za a samu 30,000. Kaga bai bayar da dukiyan ala hubbihi ba, kawai ya dai bayar saboda gudun magana ne, amma bai bayar yana son ya bayar ba, bai ji a ransa yana son ya bayar. To haka ake son duk ibadar da za ka yi, ka riƙa ji kana son ibadan a ranka. In aka kira sallah, ka ringa jin ba ka ba hutu sai ka yi sallah. Idan azumi ne, kana jin daɗi azumin ya zo, idan zai tafi kana baƙin cikin azumin ya wuce. Duk wani nau'i na ibada, malam, duk ibadan da ka sani a duniya, in kana yin ta baka jin daɗi a ranka, to ka binciki imaninka, ka lalace ne. Domin ibada Allah ya sa shi ne saboda a ji daɗin ta a rai. Idan kana zikiri kana jin daɗi, kana wa Allah, kana ambatan Allah.
Idan kana istighfari, kana jin daɗi, kana neman gafaran zunubanka. Idan kana salati, kana jin daɗi, kana ƙara jaddada soyayyanka ga Annabi Muhammad. Idan kana karatun Qur'ani, kana jin daɗi dan kana ƙara ganawa da Allah. In kana sallah ma haka. Duk wani nau'i na ibada, idan kana so ka gane alaƙa ka da Allah a cikinsa, ka ringa ji a ranka akwai daɗi ko ba daɗi. Idan kana jin ba daɗi, to wannan shi yake nuna cewa har yanzu baka karɓi a wajen Allah ba. Abin nufi shine duk wani abin da zaka yi sabanin wannan, in dai har kai ka sa kanka, ai kana jin daɗin yin sa. Kana jin daɗin yin sa. Idan ka je siyan abu a kasuwa, ai baka siya ba sai da ka ji daɗin abin. Kana san abin da ya sa ka siya. Tare da kuɗin ya fi abin, sai ka ji cewa ka fi son abin fiye da kuɗin, shi yasa ka ba da kuɗin. To duk abin da za ka yi, ka ji cewa ka fi son abin fiye da abin da kai kake buƙata. To Allah ake mawa, sai kake ji ka fi son Allah fiye da komai. To shi yasa an ka koma wancan aya zaka ki cewa fala uqsim bil nafsil lawwama, duk ran da bata zargin kanta akan alkhairi ba rai ba ne ba, wannan ran ba ta mumunai ba ne. Abin nufi, ka ringa tunani ya ayyukanka suke gabata a wajen Allah. Kana jin farin ciki a sallar da kake? Idan baka jin farin ciki a sallar da kake, wannan sallar ba ta da amfani. Idan kana azumi, kana jin farin ciki? Yanzu zaka iya samun mutumin da yake aikin wahala. Idan ya je yana aikin wahala, duk ran da bai samu aikin ba haushi yake ji, amma kuma aikin wahala ne. Me yasa yake jin haushi? Ran da ya samu aikin zai daɗi yake ji. Me yasa yake jin daɗi? Abin da zai samu a aikin. Da haka yanzu ba wahala yake kallo ba. Da haka mu ma ba ma kallon wahalan sallah, saboda abin da za mu samu a sallah muke kallo. Ba ma kallon wahalan azumi, saboda abin da za mu samu a azumin muke kallo. Haka duk wani ibada, idan kai kana kallon wahalarsa, mu ba ma gani, saboda muna kallon abin da za mu samu ne. To haka mai neman duniya ma bai ganin wahalar aikinsa, saboda yana duk ran da ma ba aikin bai jin daɗi, saboda yana ganin hutunsa da jin daɗinsa yana cikin wa, kuma aiki ne mai ɗan karan wahala, wani ma cikin rana zai wuni, amma yana son aikin. Me yasa yake son aikin? Ba wai aikin yake so ba, sakamakon aikin yake so. Da haka mu ma sakamakon sallar muke so.